أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Mai Nasara Alfalaki wal Asrar 1 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna yi wa kowa barka da wannan watan da muke ciki na azumi, kuma muna addu'a, muna roƙon Allah dukkanin ibadu inda muke aiwatar a cikinsa, Allah Ubangiji ya karɓa mana. Allah Ubangiji ya sanya mu a cikin bayi waɗanda za a yanta cikin wannan wata mai alfarma, dan girma Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abinda muka zo maku da shi a wannan yammaci shine wato nafilan dare na tara, wato yau da dare ranar Asabar, nafilan da za a yi a yau da dare Asabar, yau ranar Asabar, nafila wanda za a aiwatar a wannan daren insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma kafin nan, in dai wannan shine farkon shigowarka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na da yawa sun amfana da wannan shirye-shiryen nan masu albarka. Na'am, nafilan dare na tara watan Ramadana, wato yau Asabar da daddare, domin yau da daddare shine aka shiga dare na tara. Ana yin nafila raka'a takwas, sallama huɗu. A kowace raka ana karanta Fatiha kafa ɗaya, Tabbati yada Abi Lahabi wa tabba zuwa ƙarshe ana karanta kafa uku, sannan kul huwallahu kafa uku, kul huwallahu zuwa ƙarshe kafa uku. Idan aka hidda da sallan da baki ɗaya, aka yi sallama ta ƙarshe, sai a karanta, sai a yi wuridin sunan Allah mai girma, ya Maliku, ya Maliku, ana karanta kafa 100. Na'am, ana yin nafila raka takwas, sallama huɗu. A kowace raka ana karanta Fatiha kafa ɗaya, Tabbati yada Abi Lahabi wa tabba zuwa ƙarshe ana karanta kafa uku, sannan kul huwallahu ahad zuwa ƙarshe ana karanta kafa uku. Sannan idan aka yi sallama ta ƙarshe, wato sallama ta huɗu kenan, bayan sallama ta huɗu, sannan sai a yi wuridin sunan Allah mai girma, ya Maliku, ya Maliku, ana karanta kafa 100. Allah Ubangiji ya karɓa mana a matsayin ibada dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan shirye-shiryen nan masu albarka. Allah Ubangiji ya karɓa mana ibadunmu kuma ya sanya mu a cikin bayi waɗanda za a yanta cikin wannan wata mai albarka dan girma Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.